Sidi Barhama ba mi bergetam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñ ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
أننا والخلد كل مبصر، ولولا التزاز في الجنان بنوره لما هننا والخلد كل مبصر.
Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Na'am.
ومثل رسول الله.
Shehu ya ce kai, bari in takaita maka bayani. Kaga mutum irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga samun wani mutum irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama?
لم يهز مجمع.
Babu wani taro da ya taɓa rabauta da irinsa. Babu wani taro da ya taɓa rabauta da mutum irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa akmalu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Faman za yakun faman kana aw man za yakunu ka Ahmadin nizaman li haqqin aw nakalan li mulhidi.
وأحلم خلق الله.
Shi ya ce to kaji ko na gaya maka irin kyawun fatarsa da launinta da ƙira halittarsa, sannan na gaya maka irin kallonsa, na gaya maka yadda yake magana, na gaya maka yanayin gashinsa, na gaya maka tsawon wuyansa da ƙyallinsa da daidaituwarsa da haskensa, na gaya maka irin guminsa, kalan guminsa da kuma irin a ƙamshinsa. Kalan guminsa kalan diamond, ƙamshinsa ƙamshin miski. To yanzu kuma bari in shiga cikin ɗabi'unsa kuma in fara magana. Am.
وأحلم خلق الله.
Wato wa ahlum khalqillahi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama shine mafi juriyar halittan Allah gabaki ɗaya, kuma shine mafi haƙurin su. Ya fi kowa juriya, sannan annabi ya fi kowa haƙuri. Alhilmu, in ka ce hilmu, ma'anan shi al'anatu wal waqaru, juriya da natsuwa inda shada'idi, masifu da bala'o'i su dinga zuba, mutum ya zama kamar dutse, ko motsi baya yi, saboda juriya da haƙuri da kuma natsuwa. Shine ma'anan hilmu. Alhalimu, in ka ce alhalimu, shine wanda yake yafiya, yake yin rangwame yayin da ya kama wanda ya cuce shi ko ya zalunce shi, kuma yana da iko ya rama, ba mai cewa dan me, amma sai ce je kana yafi, kai ne miskini. Da wannan shi ake cewa halimu. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Qurayshawa ke, sun kore shi a Makka, sun kashe mutanensa, sun sa masa takunkumi, sun wulaƙanta shi, sun sa mai mahaifar dabba, sun sa yara da mahaukata da wawaye sun jefe shi, sun faɗi abubuwa mara kyau. Daga ƙarshe Allah tabaraka wa ta'ala ya tattara su, ya tsare su, ya kawo shi garin da shi da sojojinsa, ga makamai a hannu, ya kewaye su, ya ce to yanzu gani, me kuke zaton zan yi da ku? To dama tunda sun san shi, sai dattijai suka haɗu suka ce kar wani yaro ya magana, manya ne kawai za su yi magana, kar wani yaro ya magana, mu muka san shi, mu muka san inda za mu taɓa shi. Shikenan ko yara samari suka yi shiru. Da annabi ya ce to yanzu ga ni fa, ga ni a garin ku, mutumin nan ne da kuka kora, wanda da kuke kiransa Muhammadul Amin, kuka da kuna cewa majnuni sahiri, to yanzu gashi ya zo, ya kuke zaton zan yi ne?
Ce to ai dama wato kuskure ne dai ya faru, amma dama ai tuntuni mun san ka, kai ne mutumin da za a jefa da dutse, kai kuma kai jifa da fura har da 500 a ciki a sai nono a dama. Ya ce lallai kun sani, yadda kuka sani da ban canza ba, a yanzu ma haka nake. Izhabu antum tulaqa la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum. Da Allah ka ji wanda aka yi ma wannan. In kai aka kora a garinku, ai farkon da zaka fara ina suwa ne, ina suwa ne, ku shiga ko ina har cikin rijiya ku leƙa a zakulo su, ce a danne su can daidai bakin dutse a yi musu yankan rago. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina. To shine alhalimu, mutumin da zai kama wanda ya zalunce shi ya fi ƙarfin sa, amma ya ce je kana ƙyale ka. To alhalimu kenan. Alhalimu ba wani abu ba ne boyayye, kowa ya sani, dukkan musulmi sun sani, muminai sun sani, muhsinai sun sani cewa duk inda mutum ya kai da haƙuri, duk inda mutum ya kai da haƙuri, wata rana sai an tunzura shi, ko ya yi tsaki, ko ya yi ashar, ko ya yi mari, ko kuma ya yi naushi. Ana habawa ne, habawa ne, ba ɗabi'a ka wani yana faɗin maganganu, sai daga baya kuma ya zo yi nadama. Duk haƙurin mutum sai ya yi wannan. Idan ka ga an kular da mutum, duk haƙurin shi bai naushi ba, bai mari ba, bai zagi ba, to za ka ga yana raki. Ni wani ban san abin da na yi, ya matsa mun, ya matsa mun, kaza kaza, ana kai haƙuri, ai matsayinka ne, kai haƙuri. To sannan ya haƙuri. Amma manzo Allah bai taɓa yin motsi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin motsi ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato la yaziduhu ma'a kasratil aza illa sabran. La yazidu ma'a kasratil aza illa sabran. Manzo Allah baya ƙara komai banda haƙuri tare da yawan cutar shi da ake yi. Wa ala israfil jahili illa hilman. Wautar jahili ba ta girgiza annabi sai ƙara juriya da haƙuri. To a nan za ka gane bambanci tsakanin sabaru da hilmu, asaburu da alhalimu. Alhalimu yana gaban saburu, alhalimu yana gaban saburu, domin shi saburu wato azabtarwa yake yin an cuce shi. Asaburu in ka matsa wa saburu, ka matsa, ka matsa, ka matsa, ran da ka shiga hannunsa zai maganin ka. Amma shi alhalimu in ka matsa, ka matsa, ran da kuka haɗu kyauta zai ma. Bambanci kenan. Asaburu in ka matsa da cutarsa, ran da ka shiga tarkonsa, ka matsa masa da cuta, ran da kuka haɗu sai ya baka raƙuma 100. Wa haɗa a ba su fiyanan mi'ata naqatin wa safwana hatta sara mimman taqarrabu wa maliku wal abbasu aqra'u aqrabu na habisin wa alqamatun nilu a da'an faqurribu sallallahu alaihi wa alihi sallam. Saboda haka shi kullun annabi wato kana ƙara wauta yana ƙara haƙuri, yana ƙara ma kyauta, yana ƙara janyo ka. To anan za ka gane cewa annabi Nuhu saburu ne, annabi Muhammadu halimu ne. Annabi Nuhu an cuce shi, an cuce shi, an cuce shi, da aka kai shi ƙarshe sai ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka cuce shi, aka cuce shi, aka cuce shi, aka kai shi ƙarshe sai ya ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Kaga wannan halimu, wannan saburu, wannan mai haƙuri ne, wannan mai juriya. Wannan haƙurinsa akwai juriya, wannan kuma haƙurinsa babu juriya a ciki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi haƙurinsa akwai juriya a ciki. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, mushrikai suka fasa mai goshi, suka karya mar haƙori, jini ya dinga zuba a fuskar shi. Sai sahabbai hankalinsu ya tashi, suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna roƙonsa cewa kai musu addu'a Allah ya halakar da su. Shi kuma sai ce inni lam ub'as la'anan wa inna ma bu'istu da'iyan wa rahma. Inni lam ub'as la'anan wa inna ma bu'istu da'iyan wa rahma. Ni ba aiko ni in dinga tsine wa mutane ba, in dinga la'anta su. Ni Allah ya aiko ni ne in kira mutane zuwa gare shi, kuma ni rahma ne. Ahlamu khalqillahi kenan, ahlamu khalqillahi.
Saboda haka ana so kullum ka dinga ka zama as-saburu in kana cikin malamai, ka zama alhalimu in kana cikin jahilai. Su malamai in za su cuce ka da ilimi za su cuce ka, saboda haka sai kai haƙuri da su. Su kuwa jahilai wauta za su yi in za su cuce ka, abin da baka san shi ba sai su ce kai ne. Malami idan zai zage ka zai auna abin da ya dace ya faɗa sai ya faɗa, amma in ya lura iliminsa cewa abu kaza bai kama da wani ba, ba zai faɗi wannan ba, ba zai faɗa ba, sai ya faɗi wani abu wanda ya kama. Amma shi jahili da abin da ya kama da kai da wanda bai kama da dukkan zai faɗa kawai, saboda shi jahili ne, wawa ne, wawa ne. To shi yasa ake so idan kana tare da malamai to ka zama as-saburu, in kana tare da jahilai ka zama alhalimu. Masu hikima suna cewa wai kada zagin jahili ya ruɗe ka, ko zagin jahili kada ya sa ka ka zage shi. Kada wautar wawa da yake maka ya janyo ka ya zuwa ka mai ƙarya. Wawa ya ma ƙazafi, ya ma sharri, kawai ka tunzur ka tunzur, to ai shi ba kaza ne, kuma ba haka ba ne. Kar ka faɗa haka. Kai abin da ka sani ma kan shi, shi wannan jahilin wannan wawan yana aikatawa, kar ka faɗa. Ai shi banza ne, saboda haka maganganun banza za su dinga fitowa bakin shi. Kai kuma alkhairi ne, saboda haka maganganun alkhairi ya kamata a ji daga bakinka. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Saboda haka bai kamata mutumin kirki a dinga jin maganganun banza a bakinsa. Akwai ɗabi'un da in mutum yana yi kafarta su ma darajan ka zai ragu a wurin ma'abota hankali. Akwai ɗabi'a mummunan da ba a so a ji daga bakin mutumin da yake da kima. In kana da daraja, daraja mai wadda ta kai daraja, to akwai aibin da ba a so ka furta shi. In kuma aka furta a gaban ka sai ka ce subhanallah, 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 Allah ya kiyaye, Allah shi kiyaye, Allah shi kiyaye. Akwai ƙazamin aikin da ba a so mutumin kirki ya furta shi. Amma jahilai da wawaye su ba ruwansu kawai, komai ma faɗa suke, komai za su iya faɗi. Shi yasa masu hikima suke cewa fahilmun yuguni sabruk khairun min safahin yashfi sadruk. Fahilmun yuguni sabruk khairun min sabrun yashfi sadruk. Haƙurin da zai, juriyar da za ta wadatar da haƙurinka, juriya wadda za ka yi ta wadatar da haƙurinka, ta ce haƙurin ma je zauna saboda tsabar juriya ba matsala, to ya fi haƙurin da zai sa ka warkar da zuciyarka, ka ce bari ni ma in ƙuƙƙunduma mar ashar don in huce. A juriyar da za ka ta sa haƙurinka ya wadata ya fi haƙurin da zai sa ka warkar da ciwon zuciyarka. Kar ka bari wai don wawaye suna magana kai ma ka faɗi irin maganarsu, kuma ko da ka san aibinsu kai shiru, kai dariya kai ka rabu da su. La yahmilannaka sabbul jahuli laka wa jur'atu safihi alayka alal ijabati lahu wa firyatun alayhi. Fa hilmun yughni sabruk khairun min safahin yashfi sadruk. Yasa mawaki ke cewa wai idza nataqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu. Sakattu an safihi fa zanna anni ayaitu anil jawabi wa ma ayaitu, walakin niktasaitu bi sawbi hilmin wa jannabtu safahata ma hayitu. Wai iza na ɗaƙar safihu, idan wawa yayi magana ya zage ka, ya ma ƙazafi, ya ma sharri, fala tujibu, kai kamar baka ji ba, kar ka amsa masa. Fa khairun min ijabati sukutu, wato as-sukutu shiru, khairun min ijabati, ya fi ka kula shi, domin banza ne, ɗan iska ne, mutumin banza ne. Idan ka kuskura karama kun yi daidai, kun yi wan wan, amma ka bashi ta faɗin sifofin shi kawai, kai kaka kula shi. Ya ce sakattu an safihi, Allah ya haɗa ni da wani wawa da ƙiƙi jahili, yana ta zagi na, yana ta zagi na, yana mun ƙazafi, yana mun sharri. Fa zanna anni ayaitu anil jawabi, sai ya zage ni, ya zage ni, ya min sharri, ya ji shiru, sai yana zaton kamar ni na gajiya ne. Yana ga kun gani abin da nake faɗa gaskiya, in ba haka ba ya rama mana ko. Fa zanna anni ayitu anil jawabi, yana zaton na gajiya daga bashi amsa. Wa ma ayitu, wallahi ina gaya mar ban gajiya ba, ban gajiya ba, na san aibinsa duka, na san sharrinsa duka, kuma ina da amsoshin da zan bashi. Walakin niktasaitu bi sauyi hilmin, sai dai cewa ni Na wato na sifantu da sifa, na sa riga ta haƙuri, ta juriya, saubu hilmin, na sa rigar juriya da haƙuri. Wajen naftus safahata, kuma ni na nisanci wauta ma hayitu, matuƙar ina numfashi. Ba zan zama wawa yadda ya zama wawa ba. Ba zai yi wa abin da yake faɗa ni ma in dinga faɗi ba. Shi yasa idan mutum yana ɗariƙa ba a so ya ce wai 'yan izala suna zagi, shi ma zai yi zagi. A'a, ai su sifansu ne zagi, kai kuma sifanka soyayya da ambatan Allah, soyayya da ambatan Allah. Dan sunan shehinmu kenan Barhama, barra wa hama, ya ba Allah ya ɗimauce cikin manzo Allah. Barra ya ba Allah, wa hama ya ɗimauta a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahimu bihi in hama gairi bi Zainabi wa taskaruhu indi alazu gizai. Ahimu bihi ma ishtuduna tagannujin wali walau fi bu'aida fana'i. Saboda haka alhilmu yana gaban haƙuri, alhilmu yana saman asabaru, domin shi mai haƙuri wanda ake ce masa sabaru yana kai kuka wurin wani, amma halimu baya kai kuka, dariya kawai yake. Halimu ana cutar shi yana murmushi, ana cutar shi yana dariya. Kuma aka cuce shi, aka cuce shi ya murmushi, maƙiya ce yaƙe yake yi, ka san baki rabu da shi, yaƙe yake, sai kyalkece da dariya kuma. Amma shi saburu in aka cuce shi, aka cuce shi, sai ya samu wani, ce da Allah kaga abin da suwana suke mun fa yayi yawa fa, yayi yawa fa, ina ƙyale su ba. Ce da Allah ya haƙuri, ai matsayin ku ne, ai haƙuri, sai ya hakura. Amma shi halimu murmushi zai, aka ce yaƙe yake, zai kyalkece da dariya kuwa. Saboda dalili ya riga ya samu shuhuduz zatul aliyya. Ba wani haƙuri da zaka yi in baka kai wurin ba. Su wanda kaga suna kaiwa wannan matsayin, to suna kaiwa zuwa shuhuduz zatul aliyyati, sun gane cewa wallahu khalaqakum ma ta'maluna, kullu shay'in halikun illa wajhahu. To wannan ran da bawa ya gane wannan, ba zai ƙara yin fushi ba. Shi halimu suna ne daga cikin sunayen Allah tabaraka ta'ala. Allah ta'ala ya sifanta kansa da hilmu, ya sifanta kansa da hilmu kamar yadda Alqur'ani ya kawo. Ubangiji yana faɗi, bismillahir rahmanir rahim, wallahu gafurun halim, wallahu ganiyun halim, wallahu alimun halim, wallahu shakurun halim. Wato ma'anan alhalimu shine wanda yake ganin zunuban bayi, bayi suna ta zunubi yana kallo, suna ta saba umarninsa, sun ƙi su guje wa hane-hanensa, kuma ba su da wani hanzari, amma kuma ya ƙi ya yi fushi, sannan ya ƙi ya shiga cikin fushin da zai ɗauke shi ya zuwa ga azabtar da su, tare da yana da tsananin ikon yi haka, amma bai ba. Ba irin zunubin da ba a yi, amma ka gani Allah ya shiru ya ƙyale kowa. Har za ka ji ma yana cewa walau yu'akhizullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Da Allah zai riƙa kama mutane da abin da suke aikata, da bai bar wata dabba mai rarrafe a ban ƙasa ba, da an karar da kowa. Ka kalli abin da ake yi. Kai ka ce wannan ayar da muka karanta ɗin nan, Allah tabaraka wa ta'ala yana so ya gaya mana, yana cewa ta'allamul hilma minni wa ana al-qadirul azim. Ku kori juriya da haƙuri daga wurina, domin ni ne mai iko mai girma. Wa takhallaqu bil hilmi fa ana al-halimu ma qudrati wastattaru ma izzati. Ku ɗabi'antu da juriyata, ku ɗabi'antu da haƙurina. Ni ne mai haƙuri tare da ina da iko, ni ne mai sitirta aibi tare da ina da buwaye da zan tona asirin kowa. Wata rana Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ka san Allah ya nuna masa malakutar samawati wal ardi, Allah ya nuna masa mulkinsa da ke sama da mulkinsa da ke ƙasa. To wata rana kawai Annabi Ibrahim a cikin duba-dubansa kawai sai ya ga wani bawa bai da aiki sai saba Allah, mugun sabo kuma. Sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya ce, Allah ka halakar da shi. Sai Allah ya halakar da shi. Washe gari yana ƙara duba sai ƙara ganin wani ma mai zunubi, sai ce ya Ubangiji ka halakar da shi. Sai Allah ya halakar da shi. Washe gari ya ƙara gani ya ce Allah ka halakar da shi, Allah ya halakar da shi. Washe gari ya ƙara gani ya ce Allah ka halakar da shi. Allah ya ce haba haba Ibrahim, so kake in ƙarar da bayi na? Ya ce Ibrahim, idan na bi ta halakar da bayi ba wanda zai saura in ba kai ba. Ya ce Ibrahim, ka bar mun bayina, ka ƙyale mun bayina su yi zunubin in yafi, su aikata zunubin su tuba in yafi. Alhalimu kenan.
Wallahu gafurun halim, wallahu ganiyun halim, wallahu alimun halim, wallahu shakurun halim. Sannan Allah tabaraka ta'ala shi da kansa ma, wato alhilmu sifa ne na Allah tabaraka ta'ala, sunansa ne alhalimu, amma ya keɓanci waɗansu tsarkakan bayi ya ba su wannan sifa. Allah tabaraka ta'ala ya ba su wannan sifa. Zaka je yana faɗa a cikin haƙƙin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, yana cewa inna Ibrahim la'awwahun halim, inna Ibrahim la halimun awwahun munib. Sannan zaka je yana cewa wa basharnahu bi gulamin halim, Annabi Isma'il kenan, wa basharnahu bi gulamin halim. Alhalimu wato ma'anan shi duk mutumin da ya zama saffahan ala zunubi shine alhalimu. Saffahan ala zunubi, mai yafiya, mai rangwame a bisa zunubai, sattaran lil uyubi, mai ɓoye aibi, ko ya san abu in bai da kyau ba zai faɗa ba, kuma ko ba sa shiri da wanda ya aikata ba, shi ake kira alhalimu. Wanda saboda tsabar gaba da kake da shi, ko me kuka yi, abin da ya sani naka mummuna ba zai faɗa ba, zai shiru, shi ake cewa alhalimu. Yani saffahan ala zunubi sattaran lil uyubi, shine alhalimu. To ka gani ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhilmu sayyidul akhlaq, alhilmu sayyidul akhlaq. To kuma shi manzo Allah shi ai shine sayyidul khalaiq, shine shi ya ce to wa ahlamu khalqillah. Tunda hilmu shine sayyidul akhlaq, ya kamata ya zama sayyidul khalaiq shine ya same shi. Idan Annabi Ibrahim halimu ne, Annabi Musa halimu ne, Annabi Isa halimu ne, Annabi Nuhu halimu ne, Annabi Isma'ila halimu ne, to Annabi shine ahlamu khalqillahi, ahlamu khalqillahi sallallahu alaihi wasallam. Hakika Allah tabaraka ta'ala ya yabi Annabi cewa duk wata ɗabi'a ta haƙuri kai da duk wata ɗabi'a ta juriya Annabi ya tare ta. Da ya tashi yabansa sai ya ce masa wa innaka la ala khuluqin azim. Kaga an tare su duka kenan, ba wata ɗabi'a da bata ciki. Wannan yabo ne da ya tattaro dukkan ɗabi'a a bar godiya. Inda zaka gane, ka lura da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi haƙuri sallallahu alaihi wasallama a bisa maraici, ya yi haƙuri da maraici. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama haƙurinsa zaka ga haƙuri ne na wanda ya amince da Ubangiji tabaraka ta'ala, ya natsu da alƙawarin Allah tabaraka ta'ala. Ya yi haƙuri da maraici, yi haƙuri da talauci, yi haƙuri da yunwa, yi haƙuri da buƙatu. Ga buƙatu za su taru, amma kuma abubuwa sun cak. Ga buƙatu muhimmai, amma abubuwa sun tsaya cak. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi haƙuri a bisa wahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri a bisa hasadin mahasada, ya yi haƙuri a bisa zagin masu zagi, ya yi haƙuri a bisa kora daga gari. A Makka aka haife shi amma aka kore shi, ya haƙuri ya fita. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri a bisa makircin Yahudawa. Annabi ya yi haƙuri a bisa shishigin Nasara. Manzo Allah ya yi haƙuri a bisa munafincin Larabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri a bisa cutar masu cuta, duk wata izaya baki ɗaya. Ashe yana faɗi qalahu wa azahu utuwan falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullu mubiki. An jefe shi da duwatsu ya haƙura, an yaƙe shi ya haƙura, baffansa ya rasu ya haƙura, matarsa ta rasu ya haƙura, ɗansa ya rasu ya haƙura, kuma a lokacin da ake tsakiyar cutar shi, kuma suna tsayawa tsayin daka a bisa kare shi. An raba shi da Makka ya haƙura, aka jefi matarsa mai tsarki da zina, sai da Aisha, ya haƙura, aka yi masa ƙarya, aka ce maƙaryaci ne, ya haƙura. Aka ƙaryata shi kai, ya haƙura sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Makka ba su taɓa ce masa maƙaryaci ba, cewa suke mai gaskiya ne, amma abin da ya zo da shi ba haka ba ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutanensa suna ce mai mawaƙi, ya haƙura. Suka ce boka ne, ya haƙura. Suka ce matsafi ne, ya haƙura. Suka ce mahaukaci ne, ya haƙura. Suka ce duk abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne, ƙage ke wa Allah, ya haƙura. Aka sa mai takunkumi, ya haƙura. Aka kulla jama'arsa, aka hana, ba a saida musu, ba a siyan nasu, ya haƙura. Aka ɗauki mahaifar dabba aka kwarara a kan shi yana sallah, ya haƙura sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan aka sa masa guba a cikin abinci kuma ya ci, kuma ya haƙura sallallahu alaihi sallama. Sannan bayan wafatinsa Aka dinga kakkashe sahabbansa, yana da iko a cikin gwamnatin Allah, amma ya haƙura. Bayan nan aka dinga kashe 'ya'yansa da jikokinsa, yana da iko a gwamnatin Allah, amma ya haƙura, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin haƙuri yake har yanzu. Duk wanda yake son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya gaje shi, to sai kaga wani abu ya faru, ko dai a mai duka, ko a ɗaure shi, ko a kulle shi, ko kuma a kashe shi, ko a mai ƙazafi, ko a mai sharri. Amma annabi yana nan cikin haƙuri har yanzu, alhali yana nan a matsayinsa yudi wa yamna'u, amma ake mai wannan. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce wa ahlamu khalqillahi, annabi shine mafi juriya da haƙurin halittar Allah gabaki ɗaya. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaydan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajali, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du fo.